Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar adawa ta ADC ta yi ikirarin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai cancanci ya tsaya takarar shugaban kasa a zaɓen 2027 ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan cirar da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC ta bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai cancanci tsaya takarar shugaban kasa a zaɓen 2027 ba. ADC ta danganta haka da zargin rashin gabatar da takardun karatun firamare da sakandare ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC. Turbunan Najeriya ta rawaito cewa a cikin fom ɗin takara da aka mika wa INEC, Tinubu ya bar gurbi da suka shafi bayanan karatunsa na firamare da sakandare babu komai, lamarin da ya janyo cece-kuce. Da yake magana a shirin Politics Today a tashar Channel TV, lauyan kuma jigo a ADC Kalu Kalu ya yi zargin cewa shugaban ƙasar ya aikata laifin gabatar da takardun bogi, abin da ya ce zai iya hana shi cancantar tsaya takara. Kalu ya kafa hujja da sashi na 137 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, wadda ya ce ya haramtawa duk wanda ya gabatar takardar bogi ga INEC tsayawa takarar shugaban kasa. A cewar Kalu, makarantun firamare da sakandare da Tinubu ya ce ya halarta ba su wanzu a lokacin da ya bayyana ko kuma an gabatar da bayanin su ba daidai ba. Ya kuma yi ikirarin cewa binciken da Atiku Abubakar ya gudanar a zaɓen 2023 ya sa shugaban ƙasar bai sake bayyana bayanan karatunsa na firamare da sakandare a sabon fom ɗin da ya mika wa INEC ba. Jigo na ADC ya kuma yi tambaya kan sahihancin takardar shaidan karatun digirin Tinubu daga Jami'ar Chicago da ke Amurka, yana mai cewa an taɓa bincikensa a wata kotu da ke Amurka. Kalu ya ce Atiku ya nemi a bayyana karatun Bola Ahmed Tinubu kuma kotun Amurka ta umarci Jami'ar Chicago ta fitar da su. Ya kara da cewa bayanan da aka fitar sun nuna cewa Tinubu ya yi ikirarin kammala karatu a Government College a Lagos a shekarar 1970, alhali makarantar ta fara aiki ne a shekarar 1974. A cewarsa, idan kundin tsarin mulki ya haramta wa wanda ya gabatar da takardar bogi sai ya takara, to wannan tanadin ya fi ƙarfin duk wata doka da za ta saba masa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.